Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin Alƙur'ani, yuhibbu sabirina, Allah yana son masu haƙuri, kuma ya ce ma'as sabirina, yana tare da masu haƙuri, kuma ya ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, yana ba masu haƙuri ladansu ne ba tare da iyaka ba. Kuma ya ce wa Annabi, fasbir sabaran jamila wasbir ala ma yaqulun wasbir fa innaka bi a'yunina. Haƙuri shine tushen zaman lafiya, haƙuri shine tushen zaman duniya. Mutumin da ya rasa haƙuri ya yi asara. Haƙuri yana cikin abubuwa guda huɗu da idan mutum ya rasa ɗaya daga ciki to yana cikin asara. Wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Malamai sun kasa haƙuri kashi uku. Akwai haƙuri wajen bin Allah, ma'ana duk abin da Allah ya ce a yi sai an yi haƙuri za a yi shi. Sai ka yi haƙuri za ka iya kula da sallah a kan lokaci, sai ka yi haƙuri za ka iya azumi, sai ka yi haƙuri za ka iya fitar da zakka, sai ka yi haƙuri za ka iya zuwa aikin haji, sai ka yi haƙuri za ka bi iyayenka, sai ka yi haƙuri za ka iya yin zumunta, sai ka yi haƙuri za ka iya riƙe amana, sai ka yi haƙuri za ka iya gaskiya. Duk abin da Allah ya sa mu mu yi, to sirrin yin shine yin haƙuri a yi. Sannan haƙuri na biyu shine haƙuri ga barin saɓan Allah. Duk abubuwan da Allah ya hana mu, to sirrin nasara shine a yi haƙuri ga barin zina da sata da zamba da damfara da kisan kai da dukkan laifuffuka. Sai an yi haƙuri an danna zuciya sannan ne ake iya barinsu. Sannan na uku, haƙuri bisa ƙaddara Allah mai raɗaɗi. Allah yana ƙaddara mana abubuwa da yawa a rayuwarmu da za su same mu, wasu su yi mana daɗi, wasu ba sa mana daɗi. To duk dai daga Allah ne. Bayan ka yi iyayenka, ka yi iya ƙoƙarinka, ka yi iya dagewarka, idan akasin abin da kake nema ya faru, sai ka bawa Allah, ka ce ƙadarullah wa ma sha'a fa'al. Idan mutum ya rayu akan wannan haƙuri guda uku, to ya samu asabaru diya. Shi haƙuri haske ne, amma hasken yana da haske sosai kuma yana da zafi sosai. Saboda haka muna fata Allah ya sa mu cikin masu haƙuri, ya sa mu cikin masu juriya, ya sa mu cikin waɗanda yake so. Wallahu yuhibbu sabirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.